Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa jirgin 'yan sama jannati na Artemis 2 ya fara dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala kewayen da ya na ɓangaren duniyar wata da ya fi nisa. Shugaba Donald Trump ya yi watsi da damuwar da ake nuna ta yiwuwar aikata laifin yaƙi, inda ya ƙara jaddada barazanarsa ta lalata kayayyakin amfani na farar hula na Iran idan ta ƙi buɗe mashigar Hormuz. A Najeriya, yayin da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta sake jan hankali kan matsalolin tsaro da yankin na arewaci ke fuskanta, al'ummomin wasu yankunan jihar Kaduna na koka kan karuwar ayyukan 'yan fashin daji.
An tafi su yara 14, aka kai kuɗin fansa kwana 7, suka je a je a karɓi yara, an je an karɓa, sun kashe mana guda biyu, tsaban duka ba laifin komai, yara aure ko yau ko gobe suka kashe guda biyu. Yanzu sauran maza huɗu magidata da jikoki da ɗa da uba duk suna can.
To a Najeriya dai manyan jam'iyyun hamayya a ƙasar sun ce suna duba yadda za su haɗa kai don tunkara ƙalubalen da ke gabansu kafin kan zaɓen 2027.
Abin da ya faru da mu zai iya faruwa da su, abin da ya faru da su zai iya faruwa da mu. To duk kuma sai mu zauna mu kuma mu shiru muna kallo hakan nan, mu bayi ne? Duk wani hanyar da zamu bi mu tabbatar cewa mun kwato mu kanmu yanci, zamu bi ta.
In ba mun fita gaba ɗaya mun haɗa kai jami'an adawa gaba ɗaya mun dufura INEC ba, za su mana wani abu da bai dace ba.
To za a ji wannan, sannan kuma BBC ta yi wani binciken kwakwaf kan yadda rayuwa take ga iyaye da 'ya'yansu masu larurar ƙwaƙwalwa ta yin gum, wato autism. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Jirgin 'yan sama jannati na Artemis 2 ya fara dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala kewayen da ya
Yasa ni yanzu ba ruwana da kowa. Wallahi ba ruwana da kowa. Ko ka yabe ni, ko ka ce mun ina da kirki, ko ka ce ba ni da kirki, can ta matse maka a ƙarƙashin matse matsayinka.
Na zama mai sana'a, Musa, duka wani shirin banza mu rubuta.
Gani daga duniyar mu. Madugun tafiyar ya bayyana irin yadda suka ji lokacin da suke wannan shawagi.
As we came around the near side of the moon, seeing all the sights that we've seen from Earth.
Ya ce yayin da muka zo ɓangaren watan na kusa, muka ga dukkan ɓangarorin da muke gani daga duniya mun gan su ta wata sigar daban, kuma mun ga ɓangaren da ba wani ɗan adam da ya taɓa gani kafin yanzu, abin sha'awa ne gare mu. Yayin da suke wannan shawagi na kumban nasu ne ya kai nisan kusan kilomita 407,000 daga doron duniyarmu, wanda wannan nisa ne da ba wani ɗan adam ko mutane da suka taɓa kaiwa a sararin samaniya. Za su shafe kwana 4 ne dai kafin su dawo duniyan nan. Donald Trump ya yi watsi da fargabar da ake nuna ta yiwuwar aikata laifin yaƙi, inda ya ƙara jaddada barazanarsa ta lalata gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki a Iran. Ya ce lalle ilalla sai Iran ta cimma wa'adin da ya gindaya mata na zuwa yau Talata da daddare ta sake buɗe mashigar Hormuz, in ba haka ba zai lalata abin da ya kira gaba ɗayan kayayyakin jin daɗin rayuwa na farar hula na ƙasar. Da yake magana a wani taron manema labarai a fadarsa ta White House a jiya Litinin, ya ce za a yi wa gaba ɗayan ƙasar rubdugu ne cikin dare ɗaya kacal idan har ba a cimma yarjejeniya ba.
Many people have really voiced their concern that if
Wakilin BBC ya ce mutane da dama na nuna damuwarsu kan idan har aka katse sadarwa, idan har aka kai ga kai hari ga kan tashoshin wutar lantarki, to yaya rayuwa za ta kasance a Iran cikin sa'a 48? Kafar yada labarai ta gwamnatin Iran dai ta ce gwamnatin ƙasar ta yi shuri da shawarar da aka gabatar mata ta dakatar da buɗe wuta, inda a maimakonta ta nemi a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya kafin ta sake buɗe mashigar mai matuƙar muhimmanci. Pakistan ce da ke shiga tsakanin ɓangarorin biyu. Isra'ila ta ce ta kai ƙarin wasu hare-hare a Tehran da kuma faɗin ƙasar Iran. An bayar da rahotannin jin fashe-fashe a babban birnin da kuma birnin Karaj da ke kusa da shi. Ƙasashen makwabta, wato irin su haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudiya da Bahrain, sun fuskanci ƙarin hare-haren makamai masu linzami daga Iran ɗin, abinda ya sa garkuwarsu ta kakaɓo makamai daga sama ta riƙa aiki akai-akai. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce za ta dakatar da aikinta na ɗauke marasa lafiya daga Gaza bayan da aka kashe ɗaya daga cikin ma'aikatanta 'yan kwantiragi a jiya Litinin. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent da ke Falasɗinu ta ce ma'aikacin, wanda direba ne, ya rasu lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta akan wata motar hukumar ta WHO a kusa da ƙofar Rafa wadda ta haɗa Gaza da Masar. Akwai wasu ma'aikatan hukumar ta lafiya su biyu da suka ɗan ji rauni, ɗaya daga cikinsu ya yi bayani.
They fired directly at us and I miraculously survived.
Ya ce kai tsaye suka buɗe mana wuta, Allah ne ya tserar da ni in banda 'yan raunukan da na ji a hannuna da jikina. Babu wani dai bayani daga hukumomin Isra'ila kan lamarin zuwa yanzu. Falasɗinawa 10 aka kashe a jiya Litinin bayan da fada ya barke a tsakanin 'yan Hamas da mayaƙan wata ƙungiya da ke goyon bayan Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na Magazi. To kamfanin jirgin saman ƙasar New Zealand ya rage ƙarin zirga-zirgarsa saboda farashin mai da yake ta tashi a sanadiyar yaƙin Gabas ta Tsakiya. Air New Zealand zai rage yawan tafiye-tafiyensa zuwa filayen jirgin saman da ke da hada-hada sosai a cikin ƙasar kamar su Auckland da Wellington da kuma Christchurch. To amma kuma kamfanin ba zai rage tafiye-tafiyensa ba da yake zuwa ƙananan filayen jirgin sama. Daman tuni kamfanin jirgin na New Zealand ya rage zirga-zirgarsa a rabin watan Maris da na Afrilu da muke ciki. Kamfanonin jiragen sama a faɗin duniya da suka hada da na Vietnam da Myanmar na ta rage yawan zirga-zirgar su ta cikin gida saboda tsadar man jirgi wanda farashinsa kusan ya ninka biyu tun bayan da Iran ta rufe mashigar Hormuz. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, kumban 'yan sama jannatin nan da ya je kusa da duniyar wata ya fara shirye-shiryen dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala zagayen wannan ɓangare na wata da ya fi nisa daga duniyar nan. Sadarwa dai ta katse tsakanin 'yan sama jannatin su huɗu da hukumar sararin samaniya ta Amurka da ke duniya a lokacin da 'yan sama jannatin ke kewaye ɓangaren na watan da ba a iya gani daga duniya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Kumban 'yan sama jannatin dai sun tabbatar da cewa suna iya gano wasu ƙananan ɗigo da suka ce duniyar Venus ce yayin da suke gabatar da bayani kai tsaye daga hukumar kula da sararin samaniya ta NASA da ke Amurka. Venus dai ta kasance duniya ta biyu daga duniyar rana, sannan ta kasance duniya ta shida mafi girma a cikin duniyoyi da ke zagaye rana. Kumban nasa na Orion dai ya kai iyakar nisan da ya kai kilomita kusan 407,000 daga duniyar da muke ciki, wanda ya sa ya zama tazara mai nisan gaske da babu wani ɗan adam da ya taɓa kaiwa daga nan duniya. Zai ɗaya ɗauke su kwanaki 4 sannan su iya dawowa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi magana kai tsaye da 'yan sama jannatin, inda ya shaida musu cewar sun yi abin tarihi kuma Amurkawa na alfahari da su. Haka kuma ya shaida musu cewar ɗan adam bai taɓa ganin irin abin da suka gano ba da kuma irin nisan da suka kai ba a duniyar wata. Trump ya taya 'yan sama jannatin su huɗu tare da sauran jami'an hukumar NASA murna saboda wannan tarihi da suka kafa da bajintar da suka nuna.
Ta gaida Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma batun tsaro a Najeriya, inda al'ummomin wasu yankunan jihar Kaduna masu makwabtaka da Abuja babban birnin Najeriya suke ci gaba da koka kan karuwar ayyukan 'yan fashin daji waɗanda suka hana sakat a baya-bayan nan. Yankunan da suka haɗa da Jere da Azara da Kagarko da Katari har zuwa wasu sassa na Kaci yana cikin halin rashin tabbas da rashin kwanciyar hankali. Wani abu da 'yan fashin daji suka kashe, wato wani uba da 'yan fashin daji suka kashe 'yarsa budurwa a ƙauyen Janjala na ƙaramar hukumar Kagarko bayan an sace su 12, ya shaida Muktar Adamu Bawa cewa har yanzu akwai sauran mutanensu a hannun 'yan fashin duk da sun biya kuɗin fansa.
Mu yankin Janjala babu wani taimakon da suke mana, mu ba ma da kuɗi ba, ba mu buƙata, amma gwamnati ta sa hannu su zo a gansu su yi mana jaje, za mu ji ƙarfi. Yan ta'addan nan suna ganin su za su ji tsoro. To amma babu ko ɗaya daga ciki. Aka kwashi yara, an tafi su yara 14, aka kai kuɗin fansa, kwana 7 suka je a je a karɓi yara, an je an karɓa, sun kashe mana guda biyu. Tsaban duka ba laifin komai, yara aure ko yau ko gobe suka kashe guda biyu. Yanzu sauran maza huɗu magidata da jikoki da ɗa da uba duk suna can.
To su waɗannan mata guda.